الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu da ci gaban karatunmu na aƙida cikin wani littafi mai albarka, Tahdhibu Sharhi Tashil al-Aqidah al-Islamiyya na al-Ustaz Dr. Abdullah bin Abdul Aziz al-Jabrin. Allah ta'ala ya ji kanshi da rahma ya saka mai da alkhairi. Yau muna 28 kenan zuwa ƙarshen shekara, 28 ga watan 12, hijira 1446, watan 12, watan Zulhijja, wanda ya daidai da 24 ga watan 6, miladiya 2025. Insha Allah ta'ala za mu tashi karatu na 80 daidai, inda muna cikin wannan fasali da ke mana bayanin hanyoyin da ke kai mutane ga shirka. Su karan kansu kai tsaye ba shirka ba ne, amma in aka bi su sannu-sannu, tun kana gidan farko sai ya ja ka kaje gida na biyu, sai ya tsallaka da kai gida na uku, har ya kai ka ga shirka. To sai muka yi magana gaba ta farko shine zana hoton wasu mutanen kirki da muke darajantawa. Wannan sannu-sannu yana kai mutane ga yin shirka da su wannan mutanen kirkin da aka zana hotonsu, sai a ɗauke su matsayin Allah. Shi ne karatuttuka biyu ko uku ma da suka wuce. Za mu tashi yau gaba ta biyu, kuma daga cikin hanyoyin da ke kai mutane ga shirka kinan zana hoto yana cikin ɓangare gaba ta magana guluwi, guluwi wuce iyaka. Sai karatu da ya gabata malam sai ya buɗa mana magana hoto. Ya ce hoto da ya kasu kaloli. Akwai hoto da za a zo a yi mai inuwa, amma a cibira wani abu a yi hoton wani mutum, ya gaya mana hukuncin shi, wannan kai tsaye haramun ne. Ko kuma a ba mai inuwa ba ne, amma dai da hannu za a zo a zana shi bisa takarda ko bisa wani kyalle, wani abu mai kama da haka, shi ma haramun ne. To sai ya zo hoto wanda za a zo da kamera a kyamta shi, a ɗauki inuwan mutumin a cabko ta a aje ta. To sai ce shi nan wurin malamai sun yi saɓani, amma dai malamai sun ba da dama duk wani hoto da za a yi kan maslaha, kamar hoton kart, kamar hoton fasfor, kamar hoton da za a yi don karantar da ɗalibai, ko hoton da za a yi saboda harkar likitanci, duka wannan ba haramun ba ne, ba haramun ba ne, nan larura ce ta kama. Amma kawai hoto ganin dama in zo in yi hoto, ya ce to in za ka yi karka yi mai mi, karka yi abin da ke da kai mai rai, sai ka je ka itace ko wani abu mai kama da haka. To sai mu tashi wannan gaba. Salisan at-tabarruku, afwan, na'am, at-tabarruku al-mamnu' bis salihina shine salisan, gaba ta uku cikin wannan fasali, at-tabarruku neman albarka. At-tabarrukul mamnu'u neman albarka wanda addini ya hana irin shi, bisalihina da mutanen kirki, ka nemi wasu mutanen kirki su su sa maka albarka, su su muka albarka, ba wai Allah ba. Wannan to yana kai mutum ga yin shirka da Allah. Kuna ji? Wa sayatil kalamu alaihi, bayani kan wannan zai zo inda alkalami, lokacin da malam zai yi magana ala tabarrukil mamnu'i, kan neman albarka wanda addini ya hana, fil mabhasil ati, a wannan mabhasi da zai zo kai tsaye insha Allah ta'ala. Gashi ta haka dan kar ya zama yana ta magana yana maimaitawa, sai ya aje maka shi. Al mabhasu sani, mabhasi na biyu, at-tabarrukul mamnu', neman albarka wanda addini ya hana irin shi, ya hana a yi irin wannan neman albarka. Kenan ba duka neman albarka ne addini ya hana ba. At-tabarruk, menene at-tabarruk, menene neman albarka din? Talabul baraka, nema ka zo ka nemi albarka.
Wal barakatu, to mi kuma ake ce ma albarka din? Albarka ma dama ba Hausa bace. To me albarka da Larabci? Kasratul khair, wai neman yawaita alkhairi, alkhairi ya yawaita, wa ziyadatuhu, da karuwar shi, wa istimraruhu, kuma ya ci gaba kar ya yanke. Wannan shine albarka, alkhairi ya yawaita, ya karu, kuma ya ci gaba ya dore kar ya yanke. Wannan shi ake ce mami, shi ake ce ma albarka. Mun yi ta buga misali tsakanin tumaki da kare. Kare zai hayi ɗa 12, amma an ce ka yi telama ɗin kare an baka aiki, amma in aka ce ka yi telama ɗin tumaki wuni ɗaya ka gama, saboda su ke da albarka. Su ake yankawa, a yanka a ci a mayanka, a yanka a yi suna, a yanka a yi layya, amma kuma kullum suna nan. Me yasa? Suna da albarka. Su kuma wanda ba su da albarka, ɗa 12 da take haihuwa ina suke? Babu. Jair wa tabarruk, to shi neman albarka ɗin nan yanqasimu min jihati hukumi, ta hanyar hukuncin shi, ta ɓangaren hukuncin shi ya kasu ila qismain, ya kasu gida biyu. Neman albarka kashi biyu ne in ka kalle shi ta hanyar hukunci. Jair, na farko tabarrukun mashru'un, akwai neman albarka wanda a shari'ar musulunci ya halatta, daidai ne, ko a ce mishi ma ya zama akwai inda yake zama wajibi. Wa huwa, menene wannan wanda ya halatta din? Shine an yaf'ala al-muslimu al-ibadati al-mashru'a, musulmi ya aikata wasu abubuwa na ibada wanda shari'a ta shar'anta mishi yayi, talaban lissawabi, dan neman lada, almutarattabi alaiha, ladar da aka aza ga wanda yayi wannan ibada. Min zalika wa min zalika, daga cikin wannan shine an ya tabarraka, ya nemi albarka bi qira'atil qur'ani, ta hanyar karanta qur'ani. In mutum na karanta qur'ani yana samun albarka ko bai samu? To kaga sai kan nemi albarka ta hanyar karanta qur'ani. Wannan neman albarka ne wanda shari'a ta amince da shi, duk da bai kawo ba. Ko kuma misali mutum ya nemi albarka ta hanyar yawaita sadaka. Duk mai yawaita sadaka Allah zai sa mishi albarka, zai sa ma dukiyar shi albarka. In wani tsari ne kuma Allah zai tsare shi daga abin da yake so. To kaga yanzu misali wannan shi ya halatta, ba a hana yin haka ba, ba a hana neman albarka ta wannan hanyar ba. Wal amal bi ahkamihi, ko kuma mutum yayi aiki da hukunce hukuncen Qur'ani, ko da mutanen garin shi ko mutanen unguwar shi ko kuma dangin shi ba su so. Dan akwai inda aikin da in kai mutane ba su so. Misali kana rashin lahiya su ce je wurin boka, ka ce a'a ni ya ishe ni kawai, Qur'ani ya hana ni, dan haka ba zan je ba. Su yi ta ganin lahinka, su cewa mun ce mun ba shi shawara ba ya ɗauka. Kaga kai neman albarka mi neman albarka Qur'ani kake ta hanyar ka tsaya dokar da Qur'ani ya azaba ka taka ba. Mun gane? Fattabarruk bihi, to neman albarka da Qur'ani huwa shine ma yarjul muslimu min al-ujuri, abin da musulmi ke kwadayi, abin da musulmi ke makan shi fata, min al-ujuri, na lada, ala qira'atihi, ta hanyar karanta Qur'anin, lahu shine karanta wa da kake ma Qur'ani, ka qira'atihi lahu, karanta wa da kake mishi shi Qur'ani, wa amalihi bi ahkamihi, da kuma aikin da kake da hukunce hukuncen Qur'ani. Duk me kake nema ma kanka albarka. Wa minhu, haka zalika yana cikin neman albarka at-tabarruk bil masjidil haram, neman albarka ta hanyar zuwa kai ibada cikin masallacin Makka, bis salati fihi, kamar ka je kai sallah ciki. In kai sallah a masallacin Makka kana nema ma kanka albarka, saboda ta wuce sallah a kowane masallaci da daraja 1000, da daraja na 1000. Wanda kuma ya yi sallah a masallacin Madina shi kuma ya wuce sallah a kowane masallaci da daraja 500 in banda wanda ya yi a masallacin Makka. Ni yanzu na in yi wani asubar da na yi da wanda ya yi a masallacin Makka, wanda ya yi a masallacin Makka ya wuce da daraja 1000. To kaga in kaukana da dama ka bari wannan gara basa tabarka, to ka nemi albarka in ka yi haka. Li yahsula ala fadilati mudha'afati salat fihi, dan ya samu falalan lillin kala da sallar da ake ma wanda ya salla a cikin shi. Fa hadha Min barakatil masjidil haram. Kaga wannan yana daga cikin albarkan masallaci mai alfarma, masallacin Makka. In mutum ya yi haka bai laifi ba, ya tashi ko ya yi bakin ƙoƙarin shi ya samu gida kusa da shi. Ba can ba yanzu nan za ku ga akwai wanda ba su son su yi nisa da masallacin sahaba. Ha, to ka gani, ko da ba a ce ya yi sauran masallatai ba, shi dai ya yi jin natsuwar sallah ciki. Kawai sai ya ji in ba nan ya sallah ba, ba ya jin daɗi. Nan bai da laifi, bai da laifi. Fahimna? To ba to kun ji wancan hukunci na neman albarka wanda addini ya amince da shi. To sai mu zo ba gaba ta biyu, tabarrukun mamnu'un, neman albarkar da an hana irin shi, addini bai yarda bai amince da irin wannan nema makanka albarka din ba. Wa huwa yanqasimu min haythu hukmihi, to shi ma ta ɓangaren hukuncin shi ya kasu ila qismain, ya kasu gida biyu, gida biyu ne. Na ɗaya ɗinsu tabarrukun shirkiyun, akwai neman albarkar da ƙarshe shirka ne, shi kawai kai tsaye shirka ne, ba ma sai an yi wata tahiya ba ne zai kai ga shirka, shi karan kanshi shirka ne. To wane ne? Wa huwa shine an ya'taqidal mutabarriku, kai mai neman albarka ka kudirce ka sa ma ranka cewa annal mutabarraka bihi, shi wanda ake neman albarkar da shi, wa huwa al-makhluqu, shine abin halitta, wani mutum da kake neman albarkar shi, sai ka sa ma ranka cewa ya habul barakata bi nafsihi, shi da kanshi ne ke ba da albarkai. In dai har ka sa ma ranka cewa shi wannan mutumin shi da kanshi ne in yayi niyya kawai sai ya sa maka albarka, albarka ta bi ka, ba hoya ma addu'a ba, ya sa ma kawai shi kenan ya maka albarka, je ka zama mai albarka. To in ka ɗauka cewa wannan abin da yayi haka ya sa maka albarka kuma shi kenan, to haraka ta lalace. Fayubariku fil ashiya'i, shikenan wai sai ya riƙa sa albarka cikin abubuwa, bi zatihi, shi da kanshi, bi zatihi, ba wai a'a addu'a yake Allah ya sa ma ba, shi ke sa ma istiqlalan, kawai ya wadatu, ba sai Allah ya yi ba, shine ke yi. In ka yarda da wannan, to abu ya lalace, ya zama neman albarka na shirka. Li'anna Allah ta'ala wahdahu, saboda Allah madaukakin sarki shi kadai mujidul baraka, shine ke samar da albarka, shi ke samar da ita. Duk wani ƙoƙarin da wani zaye shine ya maka addu'a ya ce Allah ya maka, Allah ya sa maka albarka. Amma je na sa maka albarka kuma ka ɗauka eh shikenan albarkar ta shiga, a kun ji? Wa wahibaha, kuma shi ke ba da ta. Wahib mai badawa, Abdul Wahab bawan mai badawa. Wa wahibaha, kuma Allah shine mai ba da albarka. Ko cikin kuje yasa albarkar ta shiga, balle cikin bawa musulmi, Allah ke. Amma wani da ba Allah ba, a baya sa albarka, baya ba da albarka. Kuna ji? Kun ga wannan ma a shekarun baya ya kawo ce ku ce akai ta zagin malaman sunna, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ba da albarka. Sai aka birkice aka ce ai Annabi baya da albarka, wai baya da albarka. In za ka magana ka yi adalci. Annabi na da albarka ko baya da? Yana da albarka. Babu wani mai albarka kamar shi. Kawo mana Qur'ani, albarka shi. Amma me aka ce? Baya ba da albarka ko baya sa albarka. In aka ce baya sa albarka, ba wai baya sa albarka da Hausa na cewa ta yi Allah ya maka albarka ba, ba shi ba. Ai ko kai kana sa wannan albarka, amma baya ba da albarka. Mun ji? Yawa, wannan haka yake, shine matsayin mu. Faqad thabata fi sahih al-Bukhari, ya tabbata hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku diba bakin magana Annabi ga yanan ya samu ku ita cikin alama, bakin ina alama, albarakatu min Allah, bakin wannan shine hadisi. Albarakatu min Allah, albarka daga Allah take, ba daga wani mutum ba. Daga ina albarka ke zawa? Daga Allah kawai.
Su mutane mai suke iya yi? Su muka addu'a su ce Allah ya baka. Kaga ba su nuna daga wurinsu ba, su ma daga wurin Allah suka roƙa maka ita, amma daga Allah take. Fa talabuha min ghairihi. To wannan maganan malam wace, ba magana annabi ba, ga in bakin inda magana annabi ta tsaya, min Allah ya rihe maka ko. Almuhim, wannan ai ka'ida ce ta imla'i wanda duk yayi boko ya san ta. Nan fa talabuha min ghairihi, neman albarkan nan in mutum ya neme ta min ghairihi, daga wurin Allah, au ko kuma a'a ba nema yayi ba, amma dai i'tiqada anna ghairahu yahabaha, mutum ya kudirce cewa duk da bai nema ba, ya yarda cewa wani wanda ba Allah ba, wane malam wane ko shehi wane ko mala'ika wane ko annabi wane, ya habaha, yana iya ba da albarka bi zatihi, shi da kanshi. Wannan wanda ya yarda da wannan ko har ya nema, shirkun akbar. Me ya ce? Shirka ce babba. Wanda ya shirka babba, kun ji wa'ancan mayan hukunci guda shidda ko da ke hawan shi. Allah ya tsare mu. In dai har ka yarda cewa shehi wani ko wali wani ko annabi wani ko mala'ika wani na ba da albarka ba Allah ba, to wannan haraka ta lalace. Allah ya tsare mu. To sai kala ta biyu shine tabarrukun bid'iyyun, neman albarka wanda yake shi bai kai ga shirka ba, amma dai bid'a ne. Bid'iyyun na bid'a ne, wannan kagaggen abu ne, ƙirƙirarren abu ne, baya cikin addini, wasu ne suka cusa shi da ƙarfi, shine bid'i. Wa huwa, wane ne tabarruk bid'i? Shine at-tabarruk, neman albarka, bima lam yarid dalilun shar'iyyun yadullu ala jawazi tabarruki bihi, neman albarka da abin da babu wani dalili na shari'a, lam yarid, ba a samu wani dalili, dalilun shar'iyyun, ba a samu wani dalili na shari'a. Mai dalilin shari'a? Ko a samu ya zo aya ta zo ta ce ayi, ko kuma wani hadisi, ko kuma a sahabban annabi da suka rayu da annabi sun yi wannan abin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani bai hana su ba, kaga shikenan an samu dalili shar'i. Amma in duk ba a samu wannan ba, yau ko jiya ko shekaran jiya wani ya zo ya yi, ko har ya rubuta littafi yana magana cewa a yi, to wannan ya zama bid'i. Mun ji? Mu'taqidan, ya kudirce anna Allah ja'ala fihi baraka, cewa Allah ya sami shi albarka shi wannan abin, da haka sai a neme ta gare shi, ba nassi. Aw at-tabarruk bi shay'i alladhi warada at-tabarruk bihi fi ghairi ma warada fi ash-shar'i at-tabarruk bihi fihi, ko kuma mutum ya nemi aw at-tabarruk, ko mutum ya nemi albarka bi shay'i, da wani abu wanda alladhi warada at-tabarruk fihi, wanda an samu cewa an nemi albarka da shi fi gairi, amma neman albarkar da aka yi da shi a wani wuri ne, a wani yanayi ne wanda ya sha bamban da kai wannan yanayin da zaka neman albarka da shi a yanzu. Kun gane? Eh, misali an nemi albarka da shi yana raye, to yanzu ya mutu ma a nemi albarka da shi, kaga yanayin ya sha bamban. Mun gane?
Na'am.
Wa hadha, to kun ga wannan bila shak, babu wata shakka, muharramun, abu ne wanda yake harama. Kuna ji? Li'anna fihi ihdas, saboda akwai kago, ihdas kagowa, ihdas ibada, kago ibada, la dalila alaiha, babu dalili kanta, min kitabin, cikin Qur'ani, aw sunnatin, ko kuma cikin sunna hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa li'annahu, kuma wannan saboda ya zamo ja'al ma laysa bi sababin sababan, an sa abin da ba dalili ba ne ya zama dalili, abin da ba dalilin samun albarka ba ne ka sa shi ya zama dalilin samun albarka, kaga ka kai bid'a. Fa huwa min ash-shirk al-asghar, to wannan kuma zai zama cikin shirka wadda take shirka karama. Wancan na sama shirka babba ko in ka yarda cewa shi ke ba da abin, a shi yanzu nan wannan ba wai shi ke ba da ba, amma sai ka nemi albarka gare shi, kuma alhali a addinance ba a neman albarka gare shi, babu nasi.
Wali annahu, kuma saboda yu'addi, yana kaiwa ga ila alwuqu'i fi shirki, yana kaiwa ga fadawa cikin ashirkil akbar, cikin shirka mai girma. Kama sayati bayanu, kama yanda bayanin shi zai zo, bayanin gashi nan. Wa hadha alqismu, to kun ga wannan kashin, wannan kalan min at-tabarruki, na neman albarka, wa huwa at-tabarrukul bid'i, shine wanda tabarruk al-bid'i, tabarruki wanda yake na bid'a. Kina wannan gaba ta biyu cikin gaba kuma ta biyu. Wata ce gaba ta biyu? Neman albarka wanda yake na bid'a, wanda yake kalkashin neman albarkar da aka hana. Kenan gaba ta biyu kalkashin gaba ta biyu. An gane hau zai? To wannan kala din yanqasimu ila salasati anwa'in, shi da kanshi ma kuma ya kasu gida uku. Yatsu ne ke yatsu ko rassa ne ke rassa. Jaid, annau'ul awwal, cikin nau'ukan guda uku, annau'ul awwal, nau'i na farko, at-tabarrukul mamnu bil awliya was salihin, neman albarka wanda aka hana, wanda ake neman shi ne bil awliya'i, da waliyai, was salihin, da mutanen kirki. Wali ne shi, mutunan Allah ne, mun yarda cewa mutunan kirki ne. To yanzu sai ka zo ka nemi albarka ta hanyar ko dai kabarin shi, ko kuma shan ruwan wankan shi, ko kuma ibar gashin shi, ko ka mirgina jikinka ga jikin shi, ko ka ibo ƙasar kabarin shi. Kuna ji? Waradat adillatun kathira, dalilai sun zo da yawan gaske, tadullu ala mashru'iyyati tabarruk bi jasadi wa atharin nabi, wa'anda suke nuna mana cewa ana neman albarka da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun zo, in ba kuma ta ba, na san dai mun san hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaye ce duk wanda ya san na taba zalunta shi ya zo ya rama. Sai daga cikin sahabbai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka taba zalunta, ka taba buguna wajen yaki. Annabi ya ce mishi to zo ka rama. Ana ta ganin lahin wannan bawan Allah ya ce ina tuba ka buge ni. Sai ka tube. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tube, sai ya zo ya rungume manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na rungume ka saboda ina sa ran jikin da ya taba jikinka ba zai shiga wuta ba. Ya nemi albarka da jikin manzo Allah ko bai nema ba? Ha? Wa athar, da kuma kayan aiki ko kuma wasu abubuwa na manzo sallallahu alaihi wasallama, ko gashin shi ko farcen shi, har jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai har aman manzo Allah wasu, har ma jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sun ɗauka sun sha ga jikinsu. Duka athar ne. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba da ta ga ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce ka riƙe ta, za ka tashi da ita hilin alkiyama, da ita za na gane ka. Ta zama mai albarka ko ba ta zama ba? Amma yanzu da muka ce ta zama mai albarka, yana nihin ta hi kowa. Yanzu za ku ji suna cewa takalman Annabi sun yi kowa. Amma duk da haka kuma kake zagin garin da Annabi ya rayu, garin da aka binne. In ka yarda takalman shi sun yi kowa, kuma ka zagi garin da Annabi ya rayu, nan aka binne shi, nan makwancin shi yake, in dai takalman shi sun yi kowa, ka yarda ƙasar da yake kuma tsinan na ƙasa ce. Ku diba tanakuri, ku diba contradiction ɗin abubuwansu. Mun gane? To Allah ya fahimtar da mu. Da athar ɗin nan gashi nan sai ya ce maka ka sha'arihi, kamar gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka ma Annabi aski, sahabbai sun riƙa kwasar gashin, wasu su haɗe. To ai shi na daban ne. Shi yasa da wani sarki ya tura a mai larwan wane da Annabi, da mutumin ya koma ya ce wallahi ni ban taba ganin sarki irin shi ba. Ya ce da zai ce mutanen shi su kawo duka wannan garin za su kawo, saboda tsananin biyayyar da ake mai. Annabi ya yi kakin majina zai tohar da wani zai ma zai tara rigar shi ta faɗa bisa rigar shi, ya ɗauka ya shahi jikin shi, ya yi man shahi da ita. To amma wannan Annabi yanzu ya halatta wani shehi, wani malami, wani ɗan ko kuma ma bai ma kai shehin ba, wani ɗan ƙolo shi ma a riƙa taran majina shi ana shaha ga jiki. Wa araqihi, Da zuhan zuwa arak, kakku ce irq, in kuka ce irq jijiya, kana ji larabci fa, irq jijiya, arak shine zuwa zuhan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu za su yi man shayi da ita suna neman albarka, wannan ya zama dalilin kar su shiga wuta, kar wuta ba ci jikinsu. Wasu ya bihi da tufafin shi. Shi yasa wani ban Allah shi ma wannan hadisi na san dai kun gan shi cikin karatun Bulugul Maram ne ko Riyadus Salihin, wani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yau kaya, ran nan Annabi ya fara sa su, kuma sahabin ya ce sun ma Annabi cip, sun mishi kyau. Kawai a majalisar Annabi sai wani ya ce shi wannan kaya sun burge shi, a bashi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida kawai ya hiddo su. Ya Annabi marwaci ne, ya kai ne nan wani in kai ɗinkin ka na sabuwar shadda, wani ya ce ka bashi, ka ce yau wani aka sa su. Annabi ya shiga ya hiddo ya basu. Shi ma ana ta ganin lahin shi, ya ce wannan kayan za su zame mini luhahi, in na mutu a mini luhahi da su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su albarkar sanya da Annabi ya musu dan in samu sauƙi lahira. Kun ga ashe ana neman albarka da tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa gairu zalika, da ma wani wannan. To duk wannan annabi ne. To sai ku zo amma ghairun nabi, amma wani wanda ba annabi ba, min al-awliya, cikin mutanen kirki masoya Allah mu'minai. Misali, bari in buga muku misali da namu, kar wani ya ce na zargi nasu. Yanzu misali ku ɗauki Shehu Abubakar Gumi, ya kai shehu ko bai kai ba? Ja'id. To tufafin shi ko kabarin shi ko minanan shi, alhamdulillah da yake mu Ahlus sunna, ina ma aka binne shi? Wanda yasa yana Najeriya wani gari ya mun damu iyaka daga nan sai mu ce Allah gafarta mu, shine kadai abu da za mu iya mai. Wasalihina, da mutanen kirki. Falam yarid dalilun sahihun, ba a samu wani dalili sahihi wanda yake ingantacce, sarihun, wanda yake magana karara, shine sarih, ya dullu, wanda ke nuna ala mashru'iyyati tabarruki, wanda ke nuna halaccin shari'a ta ba da daman at-tabarruk, cewa a nemi albarka bi ajsadihim, da jikinsu. Babu aya, babu hadisin da ta ce ka iya zuwa wurinsu da jikinsu suna raye ka nemi albarkar jikinsu, in yayi amai ka shanye, in yayi alwala ka ebo ruwan kai ma ka, ko kuma in yayi wanka raga ruwa ka ɗauko ruwan ka shafa ma jikinka da yayi kuraje misali. Wala bi atharihim, ko kuma da gurabunsu, wasu abubuwansu na rayuwa kamar tufafinsu ko takalminsu. An gane? To mai yiwa ku yi gaba ku je an ce Imamu Ahmad na aika takalmi, idan aljani ya taso ma wani ya aika takalmi ya ce a ce ma aljanin mai wannan takalman ya ce ya hita ya bar mutumin. To na tabarruki ne aka yi. Ha? Kai ma kana iya aika hullaka ka ce mai wannan hullar ya ce a yi kaza a gidanka. To saboda tsoron shi da aljani ke yi sai aljanin ya hita, ya san waye mai takalma. Amma kai ka aika takalmanka, wanda kai takalman ma sai aljanin ya mari saboda ba ya tsoron ka. To ai me ke sa aljani ya tsoron ka? Tsoron Allahnka, ai ba wai ƙarfin shi ba ne, tsoron Allahnka ne ke zuwa.
Na'am.
Fahimna?
Na'am.
Walizalika, wannan yasa lam yarid, ba a taba samu ba cikin sira an ahadin min ashabin nabi, ɗai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yawan su dubu nawa, wala an ahadin min at-tabi'in, kuma ba a samu ba daga tabi'ai, su kuma su ne almajiran sahabbai, su ake ce tabi'ai, wa'anda suka yi karatu wurin sahabbai da suka yi karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan almajiran almajiran Annabi su ne sahabbai.
Na'am.
Ba a samu ba ga sahabbai, ba a samu ba ga tabi'ai cewa annahum tabarraku, sun nemi albarka bi jasad, ko dai da jiki, au athar, ko gurabun rayuwa, ko kamar tufafin kamar yadda muka ci, ko ɗakin wani, ko kabarin wani, min as-salihin, daga cikin mutanen kirki. Falam ya tabarraku, ba su nemi albarka ba, bi afdali hadhihi al-umma, da mafi falalan wannan al'umma. Waye mafi falalatta ba'da nabiha, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wa huwa Abubakar.
Abubakar. Kun taɓa jin wani ya je kabarin Abubakar yana neman albarka? Kun taɓa jin wani ya ɗauko riga Abubakar yana neman albarkar ta, ya ce shi ma in ya mutu a mai lufahi da riga Abubakar? A ha, radiyallahu anhu wala ghayruhu. To tunda ba a yi ba da mafi falalarta, ya za a yi da wanda bai kai gare shi ba, irin su Umar, su Usman, su Ali, ba su kai ga Abubakar ba a aqidar Ahlus sunna. Ɗan Shi'a kuma suka ce a Aliyu bin Abi Talib ya wuce kowa, ko ya wuce duk har annabawa. To wanda ya wuce annabawa ka gama shi da sahabbai? Wala gairihi min al-asharati al-mubashirin bil janna. Mubashirin, in kace mubashirin ka bata larabcin. Mubashirin wa'anda an musu albishir da aljanna, su 10 ɗin nan, ba a taba samun wani ya zo yana neman albarka da su ba, ko kuma kaga su suna da garantin aljanna kiran, kaga waliyai ne ko salihai, amma ba a taɓa samu wani daga cikin sahabbai sauran ko kuma cikin tabi'ai wani ya zo yana neman albarka ko dai da jikinsu ko da kabarinsu ba. Wala bi ahadin min ahlil baiti, ko ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ɗiyan shi, ba a taɓa samu an nemi albarkarsu, ko dangin baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko dangin mahaifiyar shi, ba zaman samu ba. Wala gairuhum, ko wasunsu. Walau kana khairan, kun san kau inda wannan abun alkhairi ne, neman tabarruki, neman albarka da su Abubakar, su Umar, su Usman, la sabaquna ilaihi, da wa'ancan mutanen sun riga mu yi shi, da sahabbai sun riga mu yi, da tabi'ai sun riga mu yi, haka ne ko? To amma da ba su yi ba, wannan yana nuna mi? Wannan yana nuna ba abin kirki ba ne. Kun ji?
Na'am.
Wala bi na'am li hirsihim, dan me za su riga mu yi? Saboda kwaɗayinsu ashadid mai tsanani ala fi'l jami'i anwa'il bir, nasu ga sun aikata dukkan kalolin aikin alkhairi, albir aiki na biyayya, wal khair da kuma alkhairi. Suna so su ga sun yi komai, ba abin da suka raga, kowane waje ya zama suna da hannun jari. To amma da ba su yi ba, wannan na nuna mana ba alkhairi ba ne, ba abin kirki ba ne, ba addini ba ne. Fa ijma'uhum, to tattaruwarsu baki ɗaya, a ga sun taru baki ɗayansu ala tarki tabarruki, sun tattaru sun bar ba su yi, ba su nemi albarka bi jasad da jikin wa athar da guraben rayuwa na gairihi, na wani annabi. Sun yi da na annabi, amma ba su yi ba da wani annabi. Wannan ke nuna mana mina salihin, wani annabi daga cikin mutanen kirki, ba lalatattu ba, ba su Abu Jahal ake magana ba, wani cikin mutanen kirki, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su Khadija, su Fatima, su Aisha, duk ba a nemi albarkar kabarinsu ba. To wannan yana nuna mana dalilin sarihun, wannan dalili ne mai nuna karara ala adami mashru'iyyatihi, cewa yin hakan ba shari'a ba ne. Dan ka je wurin kabarin shehi wani kana dawafi, kana kuka, kana neman ya maka kaza, ya maka kaza, wannan kawai shirka ne, ba shari'a bace. Za ku ga yana kuka, shi ma imani ya kama shi, yana kuka, kabarin ya cece shi, kabarin ya mai arziki, kabarin ya bashi haihuwa. Kun ji?
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To da ya je can wurin maganar mashru'iyya, kun ga yayo lamba ɗaya can sama. Ya kun ga lambar? To musabka. Barakatul muslim, albarkan musulmi, Fi hiya fi ta'atihi lillah. Kana samun ta ne lokacin da kai biyayya ga Allah, sai Allah ya maka albarka. In aka ce albarka, ba hawa maganar ba ci aka yi sai an maka dukiya ba. Albarka kana iya zama ɓangarori daban-daban. Cikin albarka kana iya samu Allah ya sa duk 'yan unguwarku su soka, Allah ya sa har yaran unguwa su riƙa mutunta ka, albarka ce. Sai Allah ya baka lahiya, ai ta maka sharri, ai ta maka kaidi, Allah ya tsare ka, albarka ce. Almuhim, ina kake samun ta? Ina musulmi ke samun wannan? Idan ya tsare dokokin Allah, fi ta'atihi lillah, tsare dokokin Allah. Amma kun ga yanzu sai wasu su ɗauka a tashi tsaye ne, ya nemi maganin kaza, ya nemi maganin miyagu, ya nemi.
Da har yanzu mu harkar gargajiya da sauran bakaya, sauran balbashin jahiliya bai fita daga cikin tunaninmu ba. Haka ake samun albarka ba. Kuna ji? Wa ma yujri Allah ala yadayhi, da kuma abin da Allah zai gudanar da shi ta hannunka kai mutunan kirki, kai musulmi, minan naf'i lil muslimina, na amfani ga sauran musulmi ta hanyar ka, sai Allah ya sanyo wani abin da musulmi za su amfanu da shi. To shine albarka. Ya zama ta dalilin ka wani abu zai ce ma musulmi, ko na yankin ku, ko na garin ku, ko na unguwarku, ko na kwana kuma, shikenan ka zama mai albarka. Wa ma yughithu Allah ta'ala bihi, da kuma abin da Allah zai taimaka, zai agaza da shi, al'ibada zai agaji bayu da shi, min al-matari, kamar na ruwan sama, wal khair da alkhairi, wal nasr da cin nasara ta dalilinka. Wa ma yadfa'u anhum, da kuma abin da Allah zai tunkuɗe ma musulmi min sharri, na sharri, bi barakati, saboda albarka ta ta'ati, ta biyayya shi wancan musulmin. Dalilin musulmi guda sai Allah ya tsare duk gari, sai Allah ya ba garin ruwa, sai Allah ya ruha ma garin asiri, ko kwana ko unguwa. Wa salahihi, da kuma gyaruwar kaɗin nan ta dalilinka. To wannan ya zama albarka. Wa du'a'ihi, da kuma addu'arka. Shi yasa ake cewa ai musulmi ka riƙa sa sauran ƴan uwanka cikin addu'a ko. Fa hadha haqqun, wannan dukkan shi gaskiya ne, sabitun, ya tabbata cewa dalili albarkacin wani sai wasu su samu wani abin da da ba su cancanci su same shi ba. Mun gane? Walaysa min at-tabarrukil mamnu'i, wannan ba a sashi cikin layin neman albarkar da aka hana. Wannan shari'a bata hana shi ba. Ai kun ga kamar da sai a ɗauki nauyin wasu malamai su yi ta ibada, suna addu'a ga gari ko ga ƙasa ko ga wasu mutane, sai ka gani alhamdulillah kuma albarkacin wannan ba a hana ba, wannan ba a hana ba, in dai ba surkulle da shiddabaru za su yi na tsaye-tsaye ba, ba a hana ba, ibada kawai za su yi. Ba yanzu sai ku ga an ɗauki nauyin wasu su ta yi umara su yi wa wasu addu'a, wannan ba a hana ba. Eh, gashi nan ya ce maka kadiba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 11 da kuma mujalladi na 27. Almuhim malam kana da shi, yana da tsada, ya kai jika 100, mujalladi 37 ne. Alhamdulillah, amma mu kyautawa ne ya ba mu shi wallahi. Amin amin. Na'am. Sannan sai ku zo ga wannan jan rubutu gashi nan. Wa alaihi, to akan wannan, fa inna man tabarraka bi zatin, duk wanda zai nemi albarka da wani zati, wani mutum, au atharin, ko guraben rayuwar shi, ko rigar shi, ko takalmin shi, ko sandar shi, ko rawanin shi, athar, ko gashin shi, ko aman shi, ko jinin shi, ko ruwan alwalar shi, muna salihina, wanda ba annabi ba, kawai daga cikin mutanen kirki, gairin nabi, wanda ba annabi ba, kad asalla, to duk wanda ya nemi albarka da wani wancan, ko rawanin shi, ko takalmin shi, ko sandar shi, ko kabarin shi, kad asalla, to lalle wannan ya saba ma Allah. Amma in ka zo ka ce ya maka addu'a fa, ha, wannan neman albarka ne wanda mashru'un, wannan an shar'an, ka ce ya maka addu'a, ya saka cikin addu'a, addu'an nan ko ta kiyamul lailin shi, ko yayi ga ruwa ya baka kasha, duk wannan ba laifi ba ne. An gane? Amma menene matsala? Ka ɗauka cewa shi ke ba da albarka, wannan matsala ne. Ina sa ran an fahimta. Wa asa nabiyahu, kuma ya saba ma Allah, kuma ya saba manzo, ya saba ma annabin Allah, nabiyahu Muhammadan, annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saba ma Allah, ya saba manzo Allah. Wa a'ta hadhihi al-khasiyya, Allah ya ba da wannan khasiyya, wannan siffa ne allati khassa biha, a wanda ya haka kuma ya ba da wannan siffa Allati khassa biha rabbuna, wadda Allah madaukakin sarki ya keɓanci nabiyahu, ya keɓanci annabin shi kadai da ita. To ya ɗauke ta ya ba da ta li ghairi, ya ba da ta ga wani annabi min albashar, daga cikin mutane, ya ba da ta ga wani wanda ba annabi ba, annabi kadai ke da ita. Eh, jalla wa ala, jalla mabuwayi, wa ala wanda ya ɗaukaka. To Allah ya ba da ta ga annabi ne, to kai yanzu ka ɗauke ta daga annabi ka ba da ta ga wani wanda ba annabi ba, malamin unguwarku ko malamin garinku. Wasawahum, kuma yanzu ka yi ƙoƙarin daidaita su bin nabi, su ma ka kai su matsayin annabi, ka daidaita su da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kaɗai ake ma haka, rigar shi ko sandar shi ko rawanin shi abin alfahari ne ga sauran musulmi. Mun gane? Fi zalika, a cikin wannan siffa, fasawwa umumal auliya, idan haka kenan ya daidaita gama garin waliyai, duk mutanen kirki, duk mumini waliyi ne. Ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum suwa allazina amanu wa kanu yattaquna. In dai akwai imani da tsare dokokin Allah, to kai waliyin Allah, kai masoyin Allah ne. Ba sai wasu sun tare sun nada ka ba waliyan taka. A ga halin da ake a samu waliyan taka. To kun ji, bi khairil bashar, ya daidaita wa'annan waliyai wa salihin da mutanen kirki, bi khairil bashar, da hiyayyan ɗiyan annabi Adam, wa sayyid walad Adam, da kuma shugaban ɗiyan annabi Adam, ka daidaita shi da wasu wa'anda ba su kai darajar shi. Wa hadha fihi hadmun, to kaga wannan akwai takewa, hadmu kamar haɗewa ko kace canyewa. To amma yanzu mu da Hausa, Hausan mu ba Larabci ba, sai mu ce mi in za a fassarawa, kun san akwai fassarawa da take fassara ta mota, mu kawai kalmomin kake fassarawa, akwai kuma fassarawa da take professional. Yanzu in ka zo bonjour, kai da Hausa ya zaka cewa ha ina kwana, to ka fassara bonjour. To amma mu da Hausa ga yanda muke ce ma bonjour. To shine nan wurin da kace hadimin li haqqihi, sai mu ce akwai take haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su wurin su kamar haɗewa ne ko canyewa, shine hadim. An gane? Wa dalilun ala naqsi mahabbati, kuma wannan yana dalili ne mai nuna raguwa ta soyayyar ka da manzo sallallahu alaihi wasallama. Ashe yanda kake son shi ma kana son wani, ko daidai da son da kake ma annabi, ko kuma ma fiye da. Dan kun ji ayyan da suke son waliyansu ko? Har akwai masu cika bakin cewa ai ko annabi ya zo sai sun tattaka shi sun je wurin shehi wani. Kaga wannan magana ta yi muni, ta yi muni. To ina ga sai mu dakata a nan. Fi kalbi tabarruki, cikin ɓangaren wurin juye, fi kalbi hadha tabarruki, wurin jirkice wannan neman albarkar da ake da annabi sallallahu alaihi wasallam, ka jirkita shi ka ba da shi ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu ji kuma kashi na biyu har mu je ga kashi na uku daga cikin wa'annan kaloli na tabarruki na neman albarka wanda yake na bid'a. Abinda muka karanta shi daidai, muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu ladashi. Wanda muka karanta zama kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya nuna mana kuskuren dan gaba mu gyara shi. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu rayuwar mu albarka, ka ƙara mana imani da bin karantarwa ta addini. Ya Allah, ka sa mu wannan ƙasa ta mu albarka. Ya Allah, muna da matsaloli, Allah ka yaye mana matsalolinmu. Ya Allah, muna da buƙatu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ba mai biyan buƙatun alkhairi sai kai ya rabbal alamin. Ya Allah, marasa lahiyar mu na gida da na likita, Allah ka ba mu lahiya. Mamatan mu Allah ka ji kansu, ka kai haske a kabarbaran su ya rabbal alamin. Masu neman halal, Allah ka arzuta mu da halal, ka arzuta mu ya Allah, kai ne mai arzutawa, kai ke arzutawa, kai ne mai arzikin da arzikin shi bai karewa. Ka arzuta mu da arzikinka. Allahumma aghnina bi halalika an haramika ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Taqabbal da'awatina wa la taruddana kha'ibin. Allah ka rufa mana asiri, ka hana mu jin kunyar duniya da lahira ya rabbal alamin. Bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.